Koyar da ladabi ya kai matuƙa, hatta cin abinci sai da Annabi ya koya wa sahabbai yadda ake yi. A yayin da ainihin Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga Umar ɗan gidan Abu Salama, wato wani yaro ne agolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uban shi Abu Salama ya rasu, Annabi ya je ya auri uwar shi. Da ya auri uwar shi Ummu Salama, dama ta yi kukan cewa tana da agololi guda biyu, akwai Umar akwai Zainab. Annabi za ka iya riƙe su? Annabi ya ce ai Allah zai riƙe su. Annabi ya ga wannan yaro ya zauna zai ci abinci, sai ya ce mishi, kai in za ka ci abinci ka yi bismillah, ka ci gabanka, sannan kuma ka ainihin wato lura da ladabi, wato haƙƙin waɗanda kake cin abinci tare da su. Kar ka ci ainihin fiye da yadda wani yake ci. Misali, ɗan wake ne aka sa, ana tsikarin ɗaiɗai, kai ma ka tsikari ɗaya. In ɗayan nan kana ga maka kaɗan, to ka nemi izinin abokan ciyayyarka. Jama'a, ni ɗaya min kaɗan, zan rinka tsikarin biyu. In sun ce sun yadda to, in sun ce a'a sai ka tsikari ɗaya ɗin nan. Dan a koya maka adalci tun daga nan, dan in ka iya zalunci tun daga wajen loma, to babu shakka za ka iya zalunci a ko'ina.